Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ni da Yaya Haidar na marubuciya Maman Nurul Huda. Kafin mu dora masu sauraro, ina mai matuƙar baku haƙuri da kuma neman afuwarku bisa dakatar da karatun Jikar Maguzawa da zan yi. Hakan ya samo asali ne sakamakon wata matsala da muka samu. Da fatan za a yi mana afuwa kuma za a gafarce ni. A madadin shi ne za mu ci gaba da kawo muku karatun littafinmu mai suna Ni da Yaya Haidar. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Na gode. Wanda ni Mama Hanim zan riga karanto muku. Shekaru 17 da suka wuce, wani saurayi ne da ba zai wuce shekaru 15 ba, riƙe da wata jaririya a tsakar gida da alamun ko minti 30 ba ta yi a duniya ba. Kuka take sosai tana ihu, shi ko sai murmushi yake yana kallon ta yana jijjiga ta. Wata mata ce ta fito a ɗaki ta kalle shi ta ce, wai kai Haidar, ba za a kawo ta ta sha mama ba? Ka kawo ta mana ta ji dumin mahaifiyarta. Murmushi ya ce, no ummi, ban gaji da ganin ta ba, kuma ai mami ta mata wanka, a bar min ita mana. Zuwa je ta ƙwace ta, ta ce, yau ga hauka, yarinya ko wuta ba ta yi ba. Cikin jin haushi ya bar gidan ya je wajen babba a gindin bishiyar ƙofar gida. Ya ce, ni dai babba na yi kamu fa na samu mata. Babba ne ya murmushi ya ce, in kana so ai zan baka. Murmushi ya ce, ina so. Babba ya ce, ba na son daga baya a saba alkawari. Ya ce, na ɗau alkawari. Abba da ke gefe ya murmushi ya ce, shikenan ka samu mata. Ya ce, iya abba, ina son ta. Babba ne ya ce, mu je ciki mu duba su tunda Allah ya taimaka an sauka lafiya. Nan suka shige gida inda suka tara har mami ta kintsa ta. Ba za ka taba tunanin ita ce ta haihu ba. Da murmushi ta tarbe su tana sannunku. Abba ya ce, ashe da rabon zaki haihu a gaban mu. Murmushi ce ta ce, Allah ya yi. Babba ne ya ɗauki jarirai ya mika wa Abba ya ce, gashi kai mata huɗu ba ka sa mata sunan da ya dace. Kafin Abba ya magana Haidar ya amshe ta ya mata kiran sallah a kunnenta, sannan ya mata huɗu ba da Amatullah. Da mamaki suka kalle shi. Abba ya ce, to shikenan tunda ka hana ummi ta ɗora sunan da take so, ka san so take ta sa mata Hauwa ufa. Ya ce, ai Amatullah ya fi. Babban ne ya murmushi ya ce, shikenan insha Allah Amatullah taka ce. Ƙauyen Kwaita da ke Kwali area a Abuja, wata budurwa ce da ba za ta wuce shekaru 17 ba, sanye da riga Pakistan da wando. Tafiya take tana sauri sai ga Iliya sha gabanta. Ya ce, matu ina zuwa ne? Murmushi ta ce, gareji zan je yanzu, wa Sale ya kira ni an kawo gyara. Murmushi ya ce, yanzu abu kamar wasa, kin kiki boko sai aikin maza ko? Ba tare da ta kalle shi ba ta ci gaba da tafiya ta ce, kai da kake bokon me ya tsinana maka? Ina jiya ni na baka 100 ka je kai aski ko? Banda yake yi ai ni zan zo in zama mai kuɗi ne insha Allah. Murmushi ta yi kafin ta ce, mafarki kake yi, yan garin nan da suka yi boko ga suna ai na fi su kuɗi. Ina ko mahaifinka jiya a wuri na zo yara 500 zai yi cefane a gidan shi. Shi ɗaya ya fi kowa ilimi a nan ƙauyen amma ga yanda ya dawo. Ili ne ya ce, ban da gori. Murmushi ta ce, to in ba son gori a gaya wa tsoho ya daina zuwa wuri na aron kuɗi. Haɗe rai ya yi sai ta yi murmushi ta ce, ka yi haƙuri wasa nake maka. Idan na dawo daga wurin aiki ai za mu haɗu a wurin kallo ko? Ya ce, na ji matu, sai kin dawo da wuri, in ban ganki ba zan biyo ki a garejin. Ta ce, kai da Oga Sale ina ruwana, ai ka san baya so kana biyo ni gareji. Ya ce, to shikenan sai mun haɗu. Komawa ya ita kuwa da saurinta ta wuce. Tana kaiwa gareji ta tara ana jiranta. Kallon ogan nata ta ce, wata mota ce za a gyara. Kafin ya magana alhajin da ke rumfa ne ya karaso tare da abokin shi. Ya ce, haba matu, tun jiya muka yi da ke fa zan kawo abokina ƙarfe 8 amma kusan awa 2 kenan muna jira. Dan murmushi ce ta ce, ka yi haƙuri Alhaji, mancewa ne. Abokin Alhaji wato Alhaji Umar ya ce, wai kana nufin ita ce wannan? Kwarai kuwa Alhaji, ita ce. Ya ce, to shikenan ikon Allah. A gaban su ta saka kayan aikinta saman Pakistan ɗin jikinta ta ce, meye matsalar motar? Alhaji Umar ne ce, tana yawan yin zafi kuma ba ta tafiya mai nisa sai ta tsaya. Hayaki fa? Ya ce, tana yi. Ciro sufana ce a cikin aljihun gaban rigarta ta buɗe murfin mota nan ta fara dubawa. Ta ce, ku yi maganar kuɗi da oga. Ya ce, don Allah ya mun gyara mai kyau, ina son motar wallahi na kashe mata kuɗi amma gashi nan babu biyan buƙata. Bata ƙara kula shi ba ta ci gaba da gyara.
Ta zai tana gyaran mota kafin ta fito daga ƙarƙashin mota. Ta ce, "Alhaji, kawo mukullin." Ba ta mukullin motar yayi. Sai ga ta ta shige ta figi mota a guje. Bayan minti 20 ta dawo ta ce da shi, "Alhaji, mota ta gyaru." Murmushi ya ce, "To madalla." Alhaji Rabiu ya ce, "Ai na fada maka ita ɗin ta daban ce." Ya ce, "Na ga alama kam." Ita ko zuwa ta wajen wata motar ta ci gaba da aikin ta, ta basu tsaye suna mamaki. Sai dai fa Alhaji Umar ya kuduri wani mugun nufi a kanta, domin ya san kaya ce zai samu kuɗi sosai a kanta inda ta shigo family ɗin shi. Kasuwancin shi zai bunƙasa. Dole ne ma ya yi wani abun. Alhaji Rabiu ne ya katse mishi tunani ya ce, "Ai sai mu tafi tunda an gama ko?" Ya ce, "To." Motar shi da ta gyara ya shiga, aiko ya ga canji domin komai ya yi daidai. Da misalin ƙarfe 5 ta cire kayan aikinta, ta yi baki sosai, ta je wajen oga ta ce, "Zan tafi." Ya ce, "No, ki tsaya in sallame ki, kar gobe ki zo ki ce ban biya ki ba. Don min yau kin yi aiki sosai." Ta ce, "Ai irin na jiya za ka yi min, ta akawun za ka saka min." Murmushi ya ce, "Akawun ake cewa ba akawun ba." Rai ba ce ta ce, "To ba dai ka gane me nake nufi ba." Barin garejin ta yi tana wakarta tana tafi a hanya. Tana cikin tafiya sai gashi sun haɗu da Ilo. Ta ce, "Na san bi na za ka yi. Mutum kamar bi ta zaizai. Ilu, wannan nacin fa ina tsoron da zan yi aure tafi in barka." Ai nan take sai fuskar Ilu ta canja, sai ga hawaye. Ya ce, "Ai ni zaki aura ko?" Murmushi ce ta ce, "Wasa nake maka, ni ba zan yi aure ba." "Dan Allah ki yi aure kuma ki ce ni zaki aura." Kafin ta magana waye ta ce ta ji ƙarar shigowar test. Fitowa ce da ita tana dubawa, a ranta ta ce kila oga ne ya turo kuɗin. Kamar ta bawa Ili ya karanta mata, sai kuma ta ce ai kuma zai san sirrinta. Mayar da waya aljihun ta sannan ta fara tafiya. Ko minti 10 ba a yi ba ta ƙara jin wani ƙarar shigowar test, ta ƙara dubawa. Abinda Matu bata sani ba, kuɗi ake zara a akawun ɗinta. Ili ne ya ce mata, "Ki kayan duba miki mana." Ta ce, "Na san daga banki ne, ka bar shi kawai." Ya ce, "Ke dai baki da yarda, ba ki yarda da ni ba, ki bani in duba miki. Wallahi ni ban yarda da wannan yayin naki ba. Ki duba fa, kowa ya san baya aikin komai a garin nan, amma kullun cikin kashe kuɗi yake. Kalli ɗakin shi yanda ya fi na kowa kyau a cikin garin nan." Ta ce, "Yayan na ne baka yarda da shi ba? Yanzu a tunaninka sai dan uwa ya cuci yan uwarsa?" Ili ya ce, "Ana yi mana." Ta ce, "To mugun bakinka ya bi ka." Ya ce, "To shikenan. Yanzu za mu je gidan kallon ko kuwa?" Ta ce, "Sai na je na yi wanka, kuma ka san Martina yana can yana jira na. Ni wallahi haushin Martin nan nake ji, duk ya shiga tsakaninmu." Ta ce, "Ka san inda nake son Mati kuwa? To ka kiyaye ni." Sanda ya bi ta gida ta yau, sai da ya bi ta gida ta wanka sannan ta ɗauki Mati bayan ta ba shi abinci ya ci, suka fito tana riƙe da shi a hannu. Ili ne ya harari magen ya ce, "Ka ga mage da gata yanda ake kula da ita ko mutum ba a yi wa." Bata kula shi ba, ta ci gaba da wasa da magen har suka isa gidan kallon. Indian film suka kalla, sai misalin ƙarfe 10 suka fito. Ta raka Ili gida, wai shi tsoro yake ji, sannan ta koma gida. Da misalin ƙarfe 1 tana aikin ta cikin kwanciyar hankali. Hafiz ne ya shigo garejin. Karasawa inda take aiki tsaye, ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da aiki. "Ya dai masoyiya?" "Na ce ka fita daga harkata, kana takurawa rayuwata." Murmushi ya ce, "Ya ma za in fita harkarki bayan ina son ki?" Ci gaba ta da aikin ta. Karan message ne ya shigo, fito da wayar ta tana dubawa ta ce, "To ko lafiya? Kullum sai banki sun mun sako." Kallon Hafiz sai ta harare shi, ta mika mai waya ta ce, "Gashi, karanta min inji." Karba ya duba ya ce, "Ai banki ne, yanzu aka cire 40,000 a akawun ɗinki." Wata atishawa ce ta fito mata ba shiri ta ce, "Duba min saƙon jiya." Dubawa ya ce, "Jiya sau uku ana cire 20,000, kin ga 60,000 kenan." Ta ce, "Duba min sunan mai cirewa." Ya ce, "Ai ba a rubuta sunan mai cirewa ba, amma a gani na da ATM aka cira. Duba da yanayin cire kuɗin sau biyu a lokaci ɗaya. Waye ya ɗauke miki ATM?" Kasa yin magana ta yi ta ce, "Ili ya yi gaskiya, na shiga uku na lalace, kullum in samu kuɗi na bana kashewa ina tarawa, ashe Garba nake tarawa." Ko kula Hafiz ba ta ba, ta bar garejin da sauri. Ganin ta suka yi kawai ta fado cikin gidan kamar an jefo ta. Mami ce ta ce mati lafiya? Ta ce, "Mami, babu lafiya, ku zo ku binne ni da raina." Babba ne ya fito da sauran 'yan gidan, a tsakar gidan suka tsaya. Ta ce, "Ina yaya Garba?" Mami ce ta ce, "Ai baya nan, ya je birni." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Babba, yanzu a ce sai dan wanka ya cuce ka? Yayana ne fa, amma shine ya cuce ni." Babba ne ya ce, "Me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Babba, kullum nake tara kuɗi na.
Bana kashewa, in dai na je gareji sai in sa shi a akawun. Na yadda da yaya Garba shine na bashi ATM dina, ashe shi yake zuwa yana ɗaukan kuɗi yana kashewa. Laifin mene mai dan Allah da zai riƙa mu haka? Ashe cuta ta yake yi. Babban ne ya ce ashe zargi na tabbata, ni ma na yi mamaki inda yake samun kuɗi haka. Za ta yi magana sai ga Garba ya shigo da ledoji a hannun shi. Miƙewa ta ce ya Garba, ashe dama kai mugu ne, to Allah ya tona asirinka. Me na yi? Fuske ledojin hannun shi tai sai ta ga kwalin sabuwar waya, sai MP3 da gasasshen naman kaza, ga kuma lemo 5 Alive. Murmushi ce ta ce na gode yayi Garba, tunda ka zaɓi ka cuce ni. Yan tsakani da Allah ni da nake aikin nema ban ci kaza ba, ban kuma siyi waya ba sai kai. Babba ne ya karu sai ce Garba ka cuci yarinyar nan, amma zan nemi wanda zai siya kayan ɗakin ka maida mata kuɗin ta ko da rabi ne. Yanzu kai baka tausayin ta, ita fa take kawo kuɗi a gidan nan ta ciyar da kowa, shine za ka yi mata haka? Garba da idanuwansa suka yi tsuru-tsuru, bai taɓa tunanin asirin shi zai tona a wannan lokacin ba. Ya ce ya haƙuri babba, sharrin shi ɗan ne. Matije ta ce babba kawai ka bar shi, Allah ya rufa mana asiri kuma zai ƙara rufa mana, zai bani abin da ya fi wannan. Zuwa ta yi ta kalli Garba ta ce ba ni ATM ɗina. Ba ta ATM ɗinta ya ce ki yi haƙuri mata don girman Allah. Ta ce ai babu zancen haƙuri tsakanin mu, ya wuce. Babba ne ya ce yauwa matu mai haƙuri, na gode. Ya idi da lamarin ya ɗaure mai kai ce gaskiya ya yi baka kyauta ba, yanzu sai ka je ka ci kazan. Mami ce ta ƙwace leda ta ce wallahi ba zai ci ba, sha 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 azzalumin banza. Mati da har abin ya wuce mata ta ce ba wai na mati, tunda na dawo ban gan shi ba. Babba ne ya ce ai kamar tare kuka tafi. Ta ce a'a ni ba mu tafi tare ba. Zuwa ce ta duba shi ta gan shi a kwance. Daga ganin shi ba shi da lafiya, babba ta tambaya ta ce ba ta paracetamol. Cewa ya me zaki da shi? Ta ce mati zan bawa. Yanzu magen zaki bawa? Na ga ba shi da lafiya ne. Haka ta ɗauko ta bashi ta jika, haka ya ɗauko ya bata ta jika maganin ta bashi. Ta ɗauko abinci ta bashi. Can kuwa sai gashi ya dawo walwalar shi. Kwanciya ta yi bacci ya ɗauke ta domin gajiyar gareji da ta kwaso. Ɓangaren Hafiz kuwa bayan Matu ta bar shi, murmushi ya ce ko ta halin kaka sai na aure ki saboda ke bunƙasa kasuwanci na ni da mahaifina. Amfani da ke za mu yi. Wai shi ce ta kara duba ya ga Alhaji Umar ne mahaifin shi. Yana ɗagawa ya ce abba ina garejin ne fa yanzu. Ya ce to ya ake ciki, ka samo kanta kuwa? Ya ce ai yarinya akwai wulakanci, tun fa ranar da nake fama da ita da na faɗa mata zan aure ta, cewa ta ita babu ruwanta da ƙayyar 'yan birni. Abba ya ce yau ke babu damuwa, ka bincika garin ka tambaya ko an mata miji, in dai ba yi mata ba shikenan, in kuma an mata kowaye ka kau da shi. Hafiz ne ya dariya ya ce ƙwarai kuwa. Abba ya ce abin da ka binciko ka kira ni, zan je har gidansu neman aurenta, na san iyayenta za su ji daɗin ganin ɗan birni. Hafiz ya ce in suka ki badawa sai mu sace ta kawai. Abba ne ya kyalkyale da dariya ya ce ai na san za ka yi ko ma me. Domin kuwa dole ne mu yi wa Haidar Motors fintinkau kafin su ƙara kere mu. Hafiz ya ce wannan wawan ai ba ma zai san da wannan zancen ba. Ka san kuwa har yanzu aboki ya ɗauke ni, bai san ina zama da shi ba ne kawai dan in san sirrin shi. Abba ya ce ai shi yasa nake faɗa maka a kasuwanci babu abota. Kawai kai komai ne don ci gaban ka. Ya ce shi yasa nake alfahari da kai mahaifina. Nan bayan sun gama hirarsu suka katse wayar. Haidar ne ya sauko daga sama riƙe da laptop yana sauri. Zaune tare da momi da daɗi a dining setting da cousin sisters ɗin shi da sauran kannan shi. Dadi ne ya kalle shi ya ce ina fatan dai ka shirya domin gobe za mu tafi ganin su babba. Ƙarasowa ya zauna ya ce daɗi wai yaushe muka dawo daga ƙauye ne har za mu koma? Ni dai na tsani wannan ƙauyen. Ga mara kunyar yarinyar nan Amatu, ni dai ku je ba zan je ba. Dadi ne ya haɗe ya ce umarni ne fa na baka ba shawara ba. Kunkuni ya fara ƙasa ƙasa can ya dago ya kalli daɗi ya ce daɗi ya magana zuwa gidansu Safiya ne, wallahi har ta fara tunanin yaudarar ta nake yi, tun yaushe nake faɗa maka, please daɗi. Dadi ne ya haɗe ya ce ka ba su haƙuri, in mun dawo zan tura a je ganin mahaifan nata. Murmushi da bai kai zuci ba ya ran shi yana tunanin ko dai daɗin shi baya son ya aure ne. A ce shekaru 2 kenan yana kawo matar da zai aura amma ba ya kasa zuwa.
Har Aisha ta fushi ta auri wani, Jamila ma haka. Yanzu dai gaskiya ba zai bari Safiya ta kubce mishi ba. Ko abinci bai ci ba ya miƙe ya ɓace ya bar gidan cike da fushi. Momi ce ta fi shi da kallo har ya ɓace mata, sannan ta kalli Daɗi ta ce, me abin yi? Ya ce in mun tafi tare za mu dawo da Amata a matsayin matar shi. Momi ce ta ce, ni fa ina ganin yaron nan ya mance da ya ɗau alƙawarin zai aure ta, domin abin ya daɗe. A shawara ta a bar magana auren da Matu, ya auri wanda yake so, ita ma ta auri wanda take so, tunda dama ya yi abin ne a cikin yarinta ko. To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.